أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا
Na'am.
وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Laraba 12 ga watan Ramadan, hijira 1442 da 46, wanda ya daidai da 20 12 ɗin da ya ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Darasinmu na tafsiri jiya an ja waɗannan ayoyin, ban fassara ba, ba mu shige su ba gaba ɗaya. Mun yi bayani akan matsaloli na kiran sallah. Saboda haka yau za mu tashi aya ta wato 60 kenan, wayan ta 59 kenan. Mun kwana a ta 58, ita ce ayar kiran sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna. Gaya musu ya Rasulullah alaika salatu wassalam, ka ce musu ya ku taron Yahuda da Nasara, su ne Ahlul kitabi a nan. Hal tanqimuna minna, ma'ana har shin kuna aibatawa gare mu, kuna musu a gare mu? Me yasa kuke mana musun? Ba komai ba ne illa an amanna billahi wa ma unzila illa wa ma unzila min qabl. Wato ku ba komai kuke aibatawa gare mu, kuke musunsa gare mu ba, sai dai imaninmu da Allah da imaninmu da abin da manzannin Allah suka zo da shi. Wannan kuke aibata mana. In ba haka ba, me muka zo da shi wanda yake daban? Abinda muka ce shine babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan duk manzanni na Allah gaskiya ne, sannan annabi Muhammadu kuma sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah kuma cikamakin annabawa. To shin kuna da wata masoka gare mu cikin wannan, ko kuma kuna da wani aibi da kuke ganin cikin wannan itikadin namu? Wannan dai ba aibi ba ne, wannan ba abin zargi ba ne. Saboda haka istithna'i ya zama mun kadi kenan, domin wato shi mustasna ya zama daga jinsin mustasna minhu ba. Wa anna aktharakum fasiquna, mafi yawan ku wato fasikai ne, ma'ana masu fita ne ga barin tafarki wato madaidaici kenan. Allah ta'ala ya ce: qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalik. Allah ta'ala ya ce ga ya musu ya Rasulullah alayka salatu wassalam, bana ba ku labari da abin da yake mafi sharri daga wannan ba, ma'ana ko kuma su Yahudu din a gaya musu, ba ma ba ku labari da abin da yake mafi sharri daga wannan abin da kuke aibata mu a kansa ba. To shine malla anahu Allah ko min zalika masubatan inda Allah. Yawa, qul hal unabbiukum bi sharri min zalika masubatan inda Allah, bana ba ku labari da abin da yake mafi sharri daga wannan abin da kuke aibatawa a gare mu ba, masubatan inda Allah, sakamako tabbatacce a gurin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da kalmar as-sawab a bigiran al-iqab. Menene? Dan wato yi musu gatse kenan.
An fahimta? Kamar misalin faɗin Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba. Ai kaga azaba mai radadi ai ba bishara bace. An fahimta? Yau saboda haka kaga gatse ne ake yi. So an ce masuba, ita kalmar sawab ana amfani da ita ne a bisa sakamako, kamar aljanna ita sawab ce, sawaban min indillah da to, amma azaba ita sai dai a amfani da uquba. To amma Allah sai ya amfani da kalmar sawab din, masubatan indallah, ma'ana ta hamkuma bihim, dan a yi musu gatse aka yi amfani da haka. To man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'ance shi, ya tsine masa, ya kore shi daga rahamarsa, wa ghadiba alaihi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fushi gare shi da sababin kafircinsa da kutsawarsa cikin saɓan Allah bayan bayyanar ayoyi. Waje ala minhumul qiradata wal kanazira, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shafe shashin Yahudawa, wasu ya sanya suka zama birrai, wasu kuma ya sanya suka zama aladu. Wa abada dagut, Allah ta'ala ya sanya daga cikinsu kuma wanda suka dinga bauta wa shedan, suka dinga yi masa biyayya. Allah ta'ala ya ce ula'ika sharrun makanan, waɗannan la'anannu wanda aka siffanta da waɗannan miyagun ayyuka da waɗannan abubuwa da suka yi na tozarci, to sharrun makanan su ne mafi sharrin wato makoma a ranar lahira a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa adallu an sawa'is sabil, su ne kuma mafi yawan bata ga barin tafarki wanda yake madaidaici. Ibnu Kasir ya ce abin nufi dai shine Allah yana cewa ya ahlal kitabi, ya ku Yahuda da Nasara, a da'ini ya fi dinina, wanda kuke suka cikin addininmu, wanda addinin nan namu huwa tauhidullahi wa ifraduhu bil ibadati duna ma siwa, shine kadaita Allah da kadaita shi da ibada koma bayan waninsa. Kaifa yasduru minkum hadha, ta ƙaƙa wannan yake gangarowa daga gare ku, wa antum qad wujida minkum jam'u ma zukira, jami'u ma zukira. Yawwa, yafi kyau. Gashi ku an sami gaba ɗayan abin da aka ambata ɗin nan a cikinku, an samu waɗanda la'anahullahu, an samu wanda gadiba alaihi, an samu wanda Allah ya sanya suka zamo birrai, an samu wanda aka mai da su aladu, an samu wanda suka bautawa shedan. Saboda haka to ai ku ne kuke da abun faɗi, ku ne kuke da abun aibi. Mu me muke yi? Abin da muka yi imani da Allah ne da imani da manzannin Allah. So ku kuma ga irin abubuwan da kuka yi, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Kaga baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da zai maido masa ba. Saboda haka abin da suka yi gashi Allah ya sa abin da suka yi wa musulmi gashi tonan siriri ya fito, an tona musu asiri. Yawwa, saboda haka Al-Qurtubi ya ce da wannan aya ta sauka, musulmi sai suka dinga ce musu ya ikwatal qiradati wal kanazir, ya ku yan uwan birrai da aladu. Saboda haka sai suka dinga sun koyar da kawunansu saboda sun tozarta, sun kaskanta. Shine mawaƙi yake cewa fal'anatullahi alal Yahudi innal Yahuda ikhwatal urudi. La tsinuwa Allah ta tabbata ga Yahudawa, su Yahudawa su ne yan uwan birrai. Yawwa, saboda haka akwai masku kenan a baya, wato a canja wa mutane halitta. Mu duk wannan albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al'umma nan da aka ɗauke ya zama na ba a yi, amma al'ummatan baya wannan ba wani abu ba ne. Yanzu nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya canja wa mutum halitta saboda yayi wani sabo, shikenan kawai sai a yi. An fahimta? To masku kenan. To amma mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan abubuwa duka mun dinga samun rangwamen su. Yawwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga kawar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kai akan ayyuka makamantan wannan. Ba kuma cewar ba a yin abin da su waɗancan ɗin suka yi aka yi musu haka ba, kawai saboda daidai alfarma. Allah ta'ala ya ce wa idza ja'ukum qalu amanna, idan suka zo muku, to nan munafikai ne ba ja ba? Na'am, to bismillah.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به.
Na'am.
والله أعلم بما يكتمون.
Wallahu
والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Na'am.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
To Allah ta'ala ya ce wa idza ja'ukum qalu amanna. Nan ad-damiru yaudu ila al-munafiqina min al-yahudi kenan, munafikan na Yahudawa. Wato akwai wanda a Yahudawa munafikai ne, ya suke ga su basu nan. Allah ya ce idan suka zo muku ya ku mu'mine, qalu sai ka ji suna cewa amanna, ai mun yi imani, suna bayyana musulunci. Allah ya ce wa qad dakhalu bil kufri, amma alhali su ɗin nan sun shigo wajen ka halin kasancewarsu suna kafirai, ai dakhalu ilayka kuffara wa hum qad kharaju bi, kuma bayan sun bar gurinka ma dai suka bar gurinka suna kuffaran din, suna kafirai, ma'ana ba su amfana da abin da suka ji daga gare ka ba ya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa'azi baya musu amfani da tsawa. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumuna. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da abin da suka kasance suna koyewa na kafircinsu da munafuncinsu. A cikin haka akwai narko mai tsanani gare su, cewar abin da in sun ɓoye kowa to Allah ba za su ɓoye masa ba subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa tara kathiran minhum, kana ganin tili daga cikin Yahudawa yusari'una fil ithmi, suna yin gaggawa cikin saɓe-saɓe, wal udwana da zalunci. In dai harka ce ta saba wa Allah, in dai harka ce ta zalunci, to za gansu a kan gaba suna garaje suna gaugawa. Wa aklihim sut, abu na uku kuma in dai aka ce cin haram, dukiyar haram, to nan ma za ka same su akan gaba gaba. Allah ya ce labisa ma kanu ya amaluna, wadan Allah wadaran abin da suka kasance suna aikatawa, waɗannan ayyuka nasu munana, waɗannan miyagun ɗabi'u na Yahudawa. Allah ya ce ala wadaran waɗannan miyagun ɗabi'u na Yahudawa. Laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, me ya hana ne malaman su su yi musu tsawa? Yawwa, malaman su su yi musu tsawa, rabbaniyuna da ahbar din, wato rabbaniyuna wanda suke masu tarbiyyar mutane da ƙananan ilimi gabanin manya, ahbar kuma kamar yadda muka faɗa a baya yadda al-Qurtubi ya kawo ce yana ɗaukan fuqaha kenan, masanan fiqh. To me ya hana waɗannan ahbar ɗin da rabbaniyuna ɗin na cikin Yahudawa, me ya hana su yi musu tsawa? An qaulihimul ithma, ga aikatawansu saɓe-saɓe, wa aklihimus sutu, da cin su kuma wato dukiyar haram. Labisa ma kanu yasna'una, wadan abin da suka kasance suna aikatawa su waɗannan ahbar ɗin da su rabbaniyuna ɗin, ƙin hana su da suke yi na haikewa abubuwan da Allah ya haramta, to su ma wadan aikinsu wannan. Yadda Allah ya yi wadaran aikin su masu saɓan, masu cin dukiyar, to su ma malaman nasu da ba su yi musu tsawa, Allah ya ce su ma Allah wadaran aikin sun hakan. Sai na Abdullahi dan Abbas ya ce, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce babu aya a cikin Alƙur'ani mafi tsananin kuristarwa kamar wannan aya, musamman ga malamai. Abu Hayyan ya ce tadammanat hadhihi al-ayatu a tawbih al-ulama. Wannan aya ta tattaro wato wuristar da malamai wal ubadi da masu bauta ala sukutihim, bisa kawai ɗinsu, shiru ɗinsu, anin nahayi an ma'asillah, ga hana saɓan Allah. An fahimta? Ibn Mubarak yana cewa wa hal afsada ad-din illa al-muluku wa ahbaru sau'in wa ruhbanuha. Ai ba kowa suka bata addini ba sai azzaluman shugabanni, sai kuma malamai wanda suke wato su ma wanda suke mutanen banza malaman a cikinsu, wa ruhbanuha da masu su ma ibadar wanda su ma ibadar ba ta dan Allah ba. An fahimta? To ba wanda suka bata wato addini sai waɗannan. Duk inda kaga addini ya samu matsala, to lallai a tuhumi shugabanni na addini, sannan a tuhumi malamai. Sai kaga cewar lallai ko duka biyun suna da hannu ko kuma ɓangare guda.
Suna da hannu. Ko a ƙasar nan tamu za a ga ba abin da yake wato ɓata addini irin waɗannan hannun guda biyu, ɓangaren shugabanni da kuma ɓangaren maluma. Sau da haka tunda harkar san duniya ta shigo cikin maluma, wato 'yan siyasa suka ɗanɗana wa maluma zaƙin giyar mulki, aka ware wasu ofisoshi aka ce na malamai ne wannan. Malamai suka leƙa suka jiyo irin, suka ɗanɗano irin zauƙin da ake ɗanɗanowa a cikin harkar gwamnati, to aka samu ƙalubale. An fahimta? To sai ga an ce mutum malamin addini ne amma an kai shi ma'aikata kuma an zo an kama shi da badakala ta kuɗaɗe. An fahimta? Ko shugaban gwamnatin bai fallasa ka ba, ya san kayi. An fahimta? To yanzu shi wannan da ya sani cewar kana ta faɗa, kana ta wa'azi, kana cewa ka a ci haram, kada ai kaza, ka ai kaza, shi yana ganin lalatacce ne shi ɗan siyasa da ya hau mulki, yana ganin shi dama ba na kirki ba ne. Sai ya ɗauko kai malami sai ya baka guri ka riƙe, da ya tura maka kuɗi da suka bincika ya suka ga kai ma kaya ha babba ha ƙarami a cikin kuɗin. To da ya gano haka, kaga ai girman ka ya zube a wajensa. Kaga girman, to idan in ya tashi kuma zai yi hukunci, to malaman duka zai hukunci, ba iya shi wannan ɗauka zai yi, kowa ma ya ɗauko haka zai yi. To da haka sai ya raina malaman gaba ɗaya. To da haka ya zama na wato masu mulki suka raina malamai. An fahimta? Ta wannan fuskar ne, saboda suna ganin to yadda ba mu da amanar, ake cewa ba mu da amanar, kuma in mun ɗau amanar mun ba ku, kuma ci kuke yi. An fahimta? Wannan a ƙasar nan badakaloli irin wannan ba za su ƙidayu ba. A hukumar Hizba, a hukumar alhazai ta ƙasa, a zakka da hubusi ko da inda badakaloli sai dai ka aji harkokin shari'a da shauransu duka, ba inda ba za ka ji ana abin nan ba.
Malam ya tashi daga malanta ya koma honorable.
Ya koma honorable ƙwarai kuwa. An bar ma aka rama kalla, an bar malam an koma honorable. An fahimta? Irin lokacin irin rabo ne misali, kamar rabo na kayan abinci a bayar ka ba mutane, sai a gani an kai kasuwa ana saida, ko kuma su ji labari cewa ga can ana ta caccanja buhu. An fahimta? Ana caccanja buhu. Ba mu so dai mu shiga wasu maganganu, amma dai abin ba daɗi. An fahimta? Eh, shekarar da ta wuce gwamnatin nan ta ba da shinkafa sosai, ba wai muna yabanta ba ne, ba kirki ne da su ba, mu ma ba yanta muke ba, gwamnatin sama nake nufi can. Sau da haka amma sun ba da shinkafa da dab da kamawar azumin nan fiye da yadda duk hankali yake tunani. Sun turo ta a raba a raba, amma dai aka dinga yin abin kunya. Eh, aka dinga yin abin kunya tsakanin maluma da gwamnatocin jihohi da su yaran gwamnatocin jihohi, abin da ba a cewa komai. Hatta kai ga kusan kwana-kwanan nan aka buɗe wani rumbu, bayan dai daga baya an rarrafa an zo an hana a ci gaba da bincike, ko wani rumbu da ake canza buhun daga ta gwamnati ta cewar kyauta ce za a canza buhu a fita da ita a sayar da ita. To shi yasa lamarin ƙasar nan wato sha'aninsa yana da wahala ƙwarai da gaske. Shinkafa ce aka dinga turo ta tirela tirela malam, da ce jiha kaza a turo tirela kaza, tirela kaza. Sun yi ɓarin abinci shekarar da ta wuce. To amma kuma sai zamana aka sa son zuciya a ciki. Yan kaɗan wanda suka ɗan yi abin da ba a cewa kuma wato abin da dai ba a rasa ba, amma dai mafi yawa duk abin ba a yi shi yadda ya kamata ba. To da haka duk inda kaga an samu ɓaci a cikin harkoki na al'umma da wato an samu matsala daga shugabanci, an samu matsala daga malamai. An bayyanta. To su yanzu abin da ya faru, 'yan siyasan sun raina malaman ne saboda ganin yadda suke, wato yadda suke da haɗama da yadda suke haba-haba da kuɗin ma, wani ɗan siyasa sai ga malaman sun fi shi. Kana ga wani gwamna yadda ya sa aka tsutsula wani malami bulala, ko gwamnan Neja ne na yanzu, malamai bai tara za a yi addu'a, wai wani ya tashi awon gaba saboda dai son zaƙewa da son shiga gurin gwamna da cewar Sai gwamna ya san shi. Ya ce to kai yanzu kai duk ga dattijan nan ana zaune, kai ɗan abu da kai ɗan yaro da kai ka tashi ka ce kai ne za ka yi addu'a. Ya ce a mai bulala.
Ƙwarai.
To kaga lamari ai ya lalace. An fahimta?
Na'am.
To amma shi talauci bala'i ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, talauci bala'i ne, saboda haka mutum ya nemi tsari da talauci.
Gaskiya ne.
Eh, kai iyayenka, kai ta ijtihadi, kai ta roƙon Allah, Allah ya buɗo maka daga falalarsa.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya buɗo maka daga falalarsa. Saboda haka kuma ya sa ka fi ƙarfin zuciya. Yawwa, amma kuɗi ƙarfin tajallinsu yana da ƙarfi.
Na'am.
Yawwa, tsallake sharrinsu yana da wahala.
Gaskiya ne.
Eh, yana da wahala. Saboda haka mutum sai ya tsaya da ijtihadi da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda Allah zai wadata ka daga taskarsa.
Mm.
Shikenan sai ka in ka samu wadata daga taskar Allah, to kuma ba wata wadata da za ta firgita ka. Amma ana cikin halin wato ƙaƙani kayin nan kuma a ce wata dama ta zo ta gwamnatin da za a samu a ce ka sa ƙafa ka wantakali da wannan ka wannan da wahala.
Gaskiya ne.
Eh, illa man rahimallah.
Mm.
To shine saboda haka kaga kenan yadda sayyidina Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce wannan ba ayar da ta Qur'ani wadda take tsawa ga malamai kamar wannan ayar, idan suka kame gabarin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
Allahu Akbar.
To mu matsalar da muka samu shine ba wai umarni da kyakkyawa ne da yanzu tafsiri a ƙasar nan ai ba aka iya ƙirga adadin da ake yin sa ba.
Inda ake gaskiya ne.
Tafsiri, shauran littattafai da ake karantarwa, majalisu dai na Ramadan da ake yi. To menene yasa kuma wato ba a samun sauyi? Al'amuran na taɓarɓarewar tarbiyya da lalacewar komai sai gaba yake ba dai baya ba. To shine abin da na faɗa mana tun kwanaki, cewar wato ita sabgar nan tana so kai ma kai ta haƙuƙi da halin da kake sa mutane, in wani abu ne na bari kai ma kai ta haƙuƙi da barin wannan abin, kan sannan wa'azinka ya yi tasiri a cikin zukatan mutane.
Na'am. Gaskiya. Mm.
An fahimta? Mu yanzu abin da ya fi yawa ƙauli ne ya fi yawa ba aiki ba.
Ƙwarai.
Shi kuma aiki ƙwaya ɗaya, saƙon da zai ba da da tasirin da zai yi, ƙauli guda 1000 ba zai ba.
Gaskiya ne.
Mutum ya ga kaya a aikace,
Yau.
a aikace, to saƙon da za ka bashi, to in za ka faɗa mai so 1000 ba zai yi tasirin kamar ya ga kai ma ka aikata ba.
Gaskiya ne.
In abu ne ya ga ka wuce gaba kana yi, ba ka wasa da abun, kana cewa ayi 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 ayi, kai ma sai ga kana gaba, kana kan gaba. To in Allah ya yanzu nan zai biyo ka akan abun.
Mm.
Amma ka ce ya je, shi kuma ya je ya ga baka nan, to kaga sai ga kai wannan abun ba kai ma bai kama ka ba.
Mm.
Ina ba ta fahimta. Ku lura da wannan, duk abin da kai ta haƙuƙi da shi, to in kana sa mutane za ga suna karɓa.
Na'am.
Yawwa, za ga suna karɓa. To shine yasa kaga duk umarni da kyakkyawan ana yi ana yi, amma dai duk abun wato sai dai addu'a kawai.
Mm.
An fahimta? Kwanan nan aka so a yi wani shiri na saukar Ƙur'ani da za a yi a ƙasa ko?
Mm.
Aka yi ta ɓaɓatu, aka yi ta surutu saboda yanayin yadda al'amuran suke. Akwai wani aka tuntuɓe shi ta ƙasa irin ta WhatsApp ɗin nan cikin masu da'awa, aka ce masa to me matsayin abun, kuma irin masu ra'ayin wahabiyancin nan ne masu komai bida'a,
Na'am.
ya kuma ƙware wajen sukan maulidi, a Kaduna yake. So sai aka samu wani ya masa tambaya ta WhatsApp akan cewar wai wannan taron Ƙur'anin da za a yi a ƙasa me matsayinsa? Sai ce gaskiya wallahi ba wace da wani abun nan a addini, ba da wani asali a addini. To tunda a WhatsApp ne ya taɓaɓatu ya saki jiki ya magana, saboda haka shi kuma wancan da ya tayi ya fito ya saki a duniya aka ji.
Yau.
Shi ne kuma wai duk sai ya dawo ya wanke kansa wai akan abin, saboda kai ya bata da shugabanni. Wataƙila akwai wani ɗan madadi da ake ɗan sako masa daga shugaban ƙungiya ta ƙasa, to kuma ya zo zai ɓata musu kasuwa.
Ya fito kuma yake ta wani ƙoƙarin wawaitar da hankulan mutane akan al'amarin. In ka ga ɓaɓacin da ya yi a maulidi da ƙasafin da ya yi mana a maulidin bana da sharri da waye, sai Allah ya kama shi da wannan abin. Yawwa, eh, kaga dan ya zama shaida a gaban Allah. In ka ji zaka ka tabbatar abin nan bai da asali, bai da waye, kuma yanzu kuna ciki kuma ka'in da na'in. An fahimta? Shine magana da muka taran nan, mutanen nan duk makareta ne mayaudara. Yawwa, ba wani harkar addini a gabansu. Kawai sun zo sun riski ƙasar nan cewar wato majal ɗin da suke so a san su an riga an gama yi musu nisa. Fagen da suke so su yi shura ta wannan fagen ba fagen ilimi wani, an riga an gama musu nisa. Ƙasan nan an gama yin malamai, an gama yin, sai dai ka zo ka bu da an fahimta, sai dai amma an gama yin malamai a ƙasan nan, malamai da sunan ilimi an yi su a ƙasar nan.
Allah Akbar. Na'am.
Ko yanzu alamatu Sudan, Shehu Abdullahi Gwandu, kai in aka ce ilimi malam, aka ce maka Shehu Abdullahi Gwandu, ai ilimi na tafiya kenan.
Gwandu.
Siyu ɗin baƙar fata. To an duk an gama yin malamai, kuma duk aka yi su a layi ɗaya, layin tasawuf, layin malikiya, layin ash'ariyanci, duk a wannan layin ake.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To layin da suka zo ɗin suke so a ji su, an gama yin abu, dole sai dai su shiga rigar wasu sannan a ji su. To da suka tashi kawai sai suka ware suke zagin waɗanda aka sani ɗin dan a san ka. Ai kaga yanzu yau ba wanda ya san ka a ƙasa, sai ka lalubo wani babba sai ka zo kai ta sukansa, yanzu nan sai a san ka ta dalilinsa shi wannan babban.
Ƙwarai.
To wannan siyasa suka gano, sai suka ɗauko duk manyan malaman na ƙasar sai suka ce ai kafirai ne. Kaga ai dole za su yi attraction ɗin hankalin mutane zuwa gare su, za su ja hankalin mutane zuwa. To da aka yi haka kuma shine da haka aka gina tafiyar. Kaga ko gini ne kan toka.
Ƙwarai.
Shi yasa kowanne zaka ga da an ginin an gina an ginin kyau sai ga an kibe.
Ƙwarai.
An fahimta?
Ƙwarai.
Yawa, dai wani ya kuma tasowa, amma dai tafiyar ta kibe shi kenan ta tafi. An fahimta?
Ba shi da magaji.
Ba magaji. An fahimta? Wani magajin kuma gwanda baka bashi ba.
Ƙwarai.
Wallahi tallahi gwanda ya tafi hakan shi ya je ya kansa. Wani ya bar magaji amma kuma gwanda bai bar kowa ba. Dan banda bala'i da masifa ba abin da yake ja masa.
Ja masa. Ƙwarai.
Ina fata an fahimta. To shine asalin abin da yake ɗauke. Amma ƙasa ce wadda take cike da malamai. Wasu malaman zaka gani in ana baka labarin su sai kai ta ganin ya aka yi suka yi wato abin da suka yi. In ka dubi rubutu da aka yi kwanan nan akan wato Shehu Salga kenan ko?
Malam Salga.
Malam Salga.
Na'am.
Rubutun da Sheikh Malam Abdullahi Uwaisu yi a kansa, in ka ga a gaban mahaifiyarsa kawai littafi 40 ya sauke.
La ilaha illallah.
Mahaifiyarsa fa mace. Littafi 40 wai sannan kuma wai aka fita za a fara karatu. Wannan an yi littafi gun mahaifiyarsa littafi 40 ya sauke, sannan kuma aka fita kuma neman ilimi gurin malamai na waje.
La ilaha. Neman ilimi.
To yanzu wanda ya yi littafi 40 ai rawani zai iya zauna a soro yana ba da karatu.
Ƙwarai.
Ya karatu kuma gurin malama har da kakan shi wa ciwo radiyallahu anhu. So haka in ka zo shi a cikun ka ɗauko ka ga shi ma irin yadda suka yi karatun. To duk ilimi dai gaskiya an je mun ta hasa a ƙasar nan manyan malama an yi su. To kuma waɗannan suka zo sai suke so su ma a ji su a layi. To in ba su zagi waɗannan ba, ba za a ji su ba. To mutum ko littafi 10 bai sauke ba, jami'a ya je digiri kawai ya dawo shikenan, wani diploma ya shikenan.
Gaskiya ne.
To me zai karantar?
Babu.
Ba abin da zai karanta. To tunawa mai kawai sai zo ya ta zagin waɗannan, shine karatun kawai. Wane buta, wane kai, wane, to sai jawo hankalin mutane. Tun ya ja hankalin mutane, shi dama su ne burinsa, a san shi, ya yi suna, ya riƙi waɗannan mutanen gada ta samun kuɗi, samun abin duniya.
A san shi.
Shi kenan manufar. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Kakka daɗa kakka rage. Amma wai Allah a samu yadda Allah a cikin wannan al'amari ba wannan.
Babu. To wannan shi ya lalata ƙasar. Kuma a da lokacin sojoji, su sojoji sun riga sun san kimar malaman nan.
Ƙwarai da gaske.
Yau sojoji sun san kimar waɗannan bayin Allah, sun san su, sun san tasirinsu, kuma sun kimanta su, kuma sai dai su dinga bibiyar su.
Gaskiya ne.
Ba wai malamin shi zai dinga zuwa yana zuwa fada gwamnati ko a'a, sai dai su su dinga bibiyan su, sun san da sun ji wani kaza kaza za a zo a faɗi gabansa, a gaishe shi, a girmama shi, a nemi albarka, a nemi addu'arsa har gida inda yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To daga baya kuma sai aka samu juyin juya hali, sai aka samu juyin juya hali, shikenan kuma riyi sai a tafi gidan gwamnati, riyi sai a tafi. To kaga har yanzu mu ana irga ma zuwa kiran gidan gwamnatin fatahi ne ai.
Eh.
Aure ko ya ce an samu ijaba, aiki ya tashi, an gwamna ya kira ko shugaban ƙasa ko waye ya kira aji. Amma su da magabatan sai dai ka zo, ka zo a gaisa, a yi waye da waye, shikenan addu'a kake so za a yi addu'a. To sai aka zauna da kima da mutunci, kuma sannan in suka yi magana za a ji ga yadda muke so a yi, za a yi, saboda an san nawa ba su da wani kwaɗayi, ba sa neman abin duniya. Eh, ba sa neman ka ba su komai, ba su neman ka ba su komai. To ka je musu da kuɗin masu fatattake ka. Wani gwamna ya je wajen wani bawan Allah ya bashi miliyan 3, gwamnan sojoji ne irin ta da, ya ce ta yi ka je kai mutane aiki da kuɗin su, ka sato kuɗin mutane ka kawo mu. Ya ce tashi ka koma ka je kai musu aiki da kuɗin su. Ce ku je kuɗaɗen mutane ku yi ta ɗiba kuna babbawa mutane. To yanzu wannan da ya yi masa haka, kaga in ya kira shi ya ce a gyara wani abu, ai za a gyara, za a ɗauka da muhimmanci, an san ba san ko ba haka ba.
Gaskiya ne.
To shi ne. To amma dai al'amura ne na tashin alƙiyama, ba yadda za a yi wani abu, sai dai ji kawai. To.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Allah ta'ala ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa suka faɗa suka ce yadullahi maghlula a bakinsu, wai hannun Allah kamar a ɗaure take, ma'ana wai a tamke take, kinaya dai zuwa ga ruwa, wal iyazu billahi.
Na'am.
Sau da haka wai Allah yana ƙuntata arziki ga bayi, saboda haka kamar Allah ya riƙe abin da yake nasa da ruwa da shauransu. Ba wai suna nufin hannun Allah a ɗaure take ba kamar yadda kalmar take nuna a luga, a kinaya ce ga ruwa.
Na'am. Na'am.
An fahimta? Sai Allah ya ce gullat aidihim.
Mhm.
Allah addu'a ce.
Na'am.
Eh, Allah ya ɗaure hannayenku, ma'ana Allah ya ƙuntata hannayen naku, Allah ya talauta hannayenku, ya sa muku masiba da talauci. An fahimta?
Na'am.
Oh, to ai Allah ne kuma me yi kuma ya addu'a ya ce Allah ya yi. To ai kaga magana ta ƙare.
Mm.
Walu inu bima qalu, Allah ya tsine musu da sababin wannan abin da suka faɗa. Bal bari dai ya dahu mabsuɗata ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai tafin baiwa ne, mai baiwa ne, mai karamci ne, mai kwaranyo ni'imomi ne.
Mm.
Yunfiqu kaifa yasha, tabaraka wa ta'ala yana bayarwa yanda ya ga dama, yana azurtawa, yana bayarwa yadda ya ga dama. Saboda haka shi kuntata arziki ba wai dan takaita ne cikin kwaranyansa ba, a'a, shi bayarwar Allah mai bi ce ga mashi'arsa, ita kuma mashi'arsa an gina ta akan hikima ne.
Allah akbar.
Saboda haka in kaga ya kuntace, haka mashi'arsa ta hukunta.
Haka yake.
Shi kuma ya ce inna Allah ya fa'alu ma yasha'u, yana yin yadda ya ga dama ne.
Mm.
To shine wato cikar Uluhiyar Ubangiji kenan, ba a sa shi, ba a hana shi, ba a tilasta shi, sannan ba a zuwa a canja mai ra'ayi. Abin da ya nufi wani ya zo ya canja mai ya ce ba haka zai ba, a yi masa haka. Ya fa'alu ma ya sha'u, yana aikata abin da ya ga dama, amma fa duk abin da ya aikata akwai hikima a ciki.
Na'am.
An fahimta? Yawwa, akwai hikima a ciki. Sawa'an kai akwai maslahaka kai bawa ko ba maslahaka, Allah ba ruwansa da wannan. Ina ruwansa da wata maslahaka? Ba ruwansa da wannan, tabaraka wa ta'ala. Me ya dace da mashi'arsa kawai, abin da ya nufa ya shirya zai yi, tabaraka wa ta'ala. Kai kuma bawa ka sunkuya ka karɓa, sai ka zauna lafiya. Abin da duk yayo to ka sunkuya karɓa, dama shi yayi ka, ai ba kai kai kanka ba. Shi yayi ka, tunda shi yayi ka to ka sunkuya ka karɓa. Wato babu fushi ga ƙaza'in Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ƙadarinsa. Yauwa, da haka duk abin da yake cikin hikima, wani yana da wato dala biliyan 1, Allah sai kuma ƙara ma wata dala biliyan 1.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wani kuma bai da naira 1, sai Allah ya ƙara mar da bashi. To ina ruwansa kaga? Sai ka ce ai da ya ɗan rago na wancan, shi ya ɗan ba wannan, ina ruwansa, sai a ƙara mar da bashi. In ya ga dama ya ci bashi, kuma a daɗa ɗoro wata hidimar ta kuɗin da kuma bai da shi.
La ilaha illallah.
Abinda kawai ake so ya sunkuya ya ce subhanaka, eh mun karɓa, tsarki ya tabbata gare ka. Abinda kawai Allah yake nema daga gare ka ke at-tadarru. To kana yin haka shi kuma ba kai a gunsa, wancan abin duk yayi ne. Shi a soyayya Allah daban take, shi soyayya sai gasa kai ya danƙe ka can, to ita wannan soyayya ce. Amma dan ya baka abun duniya ya baka wannan duk ba shi ba alama ce ta cewar ta soyayya ba. An fahimta? Yawwa, galibi bayan Allah har sun fi samun kwanciyar hankali a yanayi na ƙabdu,
Na rashi.
na rashi ko rashin lafiya ko rashin kuɗi ko wani imtihani, to sun ɗan fi samun farin ciki a nan. Saboda shi ƙabdu, wato yanayi na ko talauci ko na rashin lafiya ko na wani yanayi na imtihani, kwata-kwata babu rabon zuciya a ciki. Zuciya ba ta son wannan.
Ƙwarai da gaske.
To tunda zuciya ba ta so, to su kuma sai suke so.
Su bayan Allah.
Su bayan Allah sai suke son wannan. Kwata-kwata nafsu ba ta son talauci, nafsu ba ta son rashin lafiya, duk wani abu na ƙasƙanci nafsu ba ta so. Ita nafsu duk abin da ka san sifa Allah ce, ita shi take so. To shi kuma Allah so yake ka ce ƙarya take yi, sifa dai tasa ce shi kaɗai ta kamala, ita kuma ƙasƙantacciya ce. To ta ƙasƙanta ɗin nan. Saboda haka shi imtihani a galibi wanda suka fi kusa da Allah sun fi shansa.
Na'am. Allahu Akbar.
An fahimta?
Na'am.
Wanda suka fi kusa da Allah a fadar Allah ɗin nan sun fi shan imtihani ɗin. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al-amsalu fal amsalu.
Gaskiya.
Mafi tsananin mutane shan jarraba, annabawa sun fi kowa shan jarraba. Wani annabin ƙwaya ɗaya abin da aka ɗora mai na imtihani, in aka ɗora wa wani alam ɗin, wato wata duniyar, wata halitta ta wani lokacin, a ɗora wa kowa wanda ba annabi ba, ba su iya ɗauka ba. Shi kuma shi kaɗai an ɗora masa, ya kuma ɗauka, yana kuma ta godiya. Yanzu annabi Nuhu, aikin a ce kai aiki shekara 950, aiki ne shekara 950 cikin takura da matsatsi da rashin arziki na waɗanda kake wa aikin, kuma ba kai aljanna ba kake so su shiga ba, amma suke ma rashin arziki iri daban na yau daban na gobe, shekara 950.
Ƙwarai.
Kai wannan ya fi ƙarfin haddin mutuntaka.
Subhanallah.
950 ana abu ɗaya kullum a yi ma rashin arziki, amma kuma baka fasa, kullum lalaba kake ya ƙaumi, kana ta tausasa musu, to abu Allah kaza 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 kaza, gashi Allah zai muku kaza, zai muku kaza, zai muku kaza. Kaga wannan ya fi ƙarfin aikin mutuntaka. Abu ne za ka faɗa so ɗaya so biyu kai zuciya kai yayi ɗin.
Ƙwarai.
Kabarin mu ɗaya ko ba shi ne wani ce kai yayi.
نعم.
To ka san wanda ya fita haddin mutu, mafi tsananin mutane shan jarraba. Yanzu Annabi Musa shekara 40 wasu su jawo ai ta kai kawo guri guda, 40 sanatin yatihuna fil ardi, shekara 40 sai an yi tafiya, sai an tashi gobe sai an dawo inda aka fara tafiyar jiyan nan aka dawo. Kuma yau din ma an kuka yi kuma gobe ma can din za a daɗa mai da ku shekara 40.
Subhanallah.
Amma ba saboda kuma wasu suka jawo aikin wasu, amma kuma jinjina ake wa Allah kullum hakan za a yi ta yi.
Yauwa, aikin wasu.
Sai yanzu mutum daga an ɗan gwangwa za ka ji mutum yana ta sumbatu, yana ta surutu, yana ta raki. Ai ba ka san Allah ba. Ai shi Allah duk abin da ya sunkuyawa ake. A nemi luɗufi. Yawwa, shi luɗufi shine quwwatu tahammuli, wato a sa ma juriya da karɓa. Ka san akan yi imtihani sai a ɗauke ma jalalarsa. Gashi jarraba ce, amma kuma raɗaɗinsa da ciwonsa sai a ɗauke maka. Kana ciki amma an sa ma luɗufi malam, baka damu ba, kana ta sabgoginka, wanda bai san kana ciki ba ba zai taɓa ganewa ba.
Gaskiya.
To luɗufi, to wannan bayin Allah suke nema. Duk addu'o'in bayin Allah zaka ga luɗufi. Nas'aluka luɗufa fi ma zarat bihil maqadir.
في المقادير.
Maqadiru, haka yake.
Yau dan maqadiru nan ba mu guda daga gare su. To kana roƙon Allah ya sanya luɗufi cikin abin da ƙaddara ta gudana da shi. To in aka samu ijabar wannan, to kowane yanayi aka shiga na imtihani sai kaga Allah ya sa luɗufi a ciki. Saboda haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da arziki ne yadda hikimarsa ta abu kwata-kwata. Babu alaƙar mutum na Allah ne da yanayin samun kuɗinsa. Mu a yanzu yadda muka akasa, waliyi shine wanda ya fi ƙarfin rayuwa. Ga gida, ga mota, ga zawiya, ga almajirai, ga hidima ta kuɗi ana yi. To wannan da an ce waliyi ne, ai ba munkiri. Ai ba ga munkirinsa ba sam sam sam. In ga ana munkiri to talaka ne shehu. An fahimta, to nan za ka ga munkirai. Amma in yana da kuɗi, ai a lokacin ba ka gane wanda yake munkirin ba, za ka gane kowa za a zo. To ita kuma wilaya ba haka take ba, a kuɗi take ba kwata-kwata. An fahimta, ba a kuɗi, amma zamanin nan haka ne. Ko yaya mutum ya fito da ɗan walƙiya, ya ɗan walƙa fu, yanzu ga ana fara ɗawafi, ana fara zo, ai wali ne kaza, sai kaga ana bashi mukamai iri daban-daban, kuma duk ka cire wani abin duniya ne kawai aka gani, ba wani wai wula wai istiqama aka gani rantsatsiya a tattare da shi ba ita aka gani ba, a kuɗi kawai aka gani. Shikenan ga mutane an taru. To kuɗi ba ma'auni ne na nagarta ba kwata-kwata, ba kuma ma'auni ne na cewa Allah yana son mutum ko baya son sa ba, sam sam sam.
Na'am.
Allah ya busu rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
يقدر.
Yana yalwata arziki ga wanda ya so, ya kuntace ga wanda ya so.
Haka yake.
Wanda ya so ya ce, ba wai ina shimfiɗa arziki ga bayin Allah mutanen kirki in kuntata ga mutanen banza, ba haka ya ce ba. A'a, wanda yake so ya yalwa, wanda ya so, ba yake so ba.
Na'am.
Wanda ya so ya yalwata ma arziki, wanda ya so kuma ya kuntata mai. Allah ya ce shi fa arzikin nan, walau basadallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi. Ko da Allah ya shimfiɗa wa bayansa arziki maya mai, Allah ya ce da sun yi zalunci a ban ƙasa, sun ƙetare iyaka, sun yi ɓarna.
نعم.
Walakin yanzu bi qadrin ma yasha.
Sha.
Ubangiji yana saukar da arziki gwargwado yadda ya so, tabaraka wa ta'ala, cikin hikima. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala nan yana ba rowa ba ne, ba kuntatawa ba ne. Duk abin da yake yi yana yi da hikima ne, tabaraka wa ta'ala. Wanda idan aka sauka daga wannan tsarin da ya tsara din kuma sai kaga lamari ya rikice, lamari ya lalace. Allah ya ce bal yadahu mabsudatani yunfiqu kaifa yasha wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra.
Mm.
Tili daga cikin su abin da aka saukar maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani, To zai ƙara wa tili daga cikinsu kafirci sama da kafircin da suke kai, da ƙetare iyaka sama da ƙetare iyakar da suke kai.
Na'am. Na'am.
Domin duk wata aya da ta sauka za su kafirce da ita, wato ƙetare iyakarsu sai ya ƙaru, kafircinsu sai ya ƙaru. An fahimta?
Na'am.
Saboda haka Yahudawa haka suke.
Na'am.
Duk ayar da aka saukar ta Alƙur'ani sai su kafirce mata, ba su yadda da ita ba, ba su yi. Shine Allah ya faɗa cewa Alƙur'anin nan naka maimakon ya ƙara musu imani, to kuma su nesa zai ƙara su. To kaga wata hikimar ta Allah, abu ne ƙwaya ɗaya da shi wani zai shirya, wani kuma da shi zai ɓata.
Mhm. Haka yake.
Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kasira, ya ɓatar da tuli da shi, ya shiri tuli da shi. To ganin dama Allah kenan. Kai da kaji daɗi ka ƙara imani, Allah ya ce kaza, ai Allah ya ce kaza, kana jin daɗi, kana shauƙi, zuciyarka tana rawa, tana jin daɗi, ka ji zancen Allah. Shi kuma wani wannan zai ji ya kore shi daga. An fahimta?
Na'am.
Saboda haka a yanzu ‘yan uwa muna cikin zamani na shubaha. Shubaha. Komai so ake na addini sai an sa masa rikici.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Komai so ake na addini sai an sa masa rikici. To a irin wannan zamanin ka toshe kunnenka,
Na'am.
ka duba magabata yaya suka yi rayuwa suka wanye lafiya, to a bi wannan rayuwar.
Na'am.
Ka rabu da waɗannan tsarikun.
Na'am.
Yanzu a wannan zamanin da akwai abubuwan da aƙidu duk da ake sassakayawa da mi, amma yanzu kowa fitowa yake baje hajarsa. Masu sa shakka a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ce musu ‘yan ƙalaƙato ko a ce musu ‘yan ƙur'aniyun, suna nan suna baje hajarsu. Kullum ya za a raba ka da hadisi gaba ɗaya hadisai. Sannan su kuma waɗanda suke fifita hadisai akan ƙur'ani, ko sun sani ko ba su sani ba, abin da suke yi kenan, ko sun sani ko ba su sani ba, su kuma sukan fifita isnadi da hadisi akan ƙur'ani. In isnadi aka ce ya inganta, to ko abin da isnadin nan ya rawaito ya ci karo da alƙur'ani, to fa su sai sun yarda da shi. An lura?
Na'am.
To isnadi, wato ƙur'ani ya tsarkake nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta,
Haka yake.
tun daga kansa shugaba alaihi salatu wasalam har Annabi Adamu, ƙur'ani ya tsarkake ta.
Haka yake. Haka.
An fahimta?
Na'am.
To komai kyan isnadi in ya ci karo da aya, to za a aje isnadin ne, sai a ce su wanda suka rawaito ba su rawaito daidai ba,
Ƙwarai. Ƙwarai.
نعم.
ba su jiyo abin da aka faɗa daidai ba, sai a aje musu dan ya ci karo da aya, dan zancen Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa cin karo.
Na'am.
To ta tabbata wannan da ka rawaito shi Qur'ani mutawatiri ne, shi kuma wannan da ka rawaito ahadi ne ka rawaito shi ya ci karo da aya, to saboda haka a ajiye shi, ba za a aiki da shi ba. An fahimta? To su waɗannan su kuma shubharsu, to irin wannan ko ya ci karo da aya su kuma sai sun ɗauke shi, sai sun bar ayar, sai sun ɗauki wannan. An lura?
Na'am.
To ‘yan hadisiyun kenan da ‘yan ƙur'aniyun da muke da su a ƙasar nan, kowanne yana baje hajarsa.
Na'am.
Sannan ga masu saka kokonto cikin sha'anin sahabbai, su ma suna baje hajarsu.
Inna lillahi.
To a irin wannan lokacin, wato abin da za ka yi, ka duba abin da magabata suka yi suka zauna lafiya, duk suka wanye lafiya.
Gaskiya ne.
To ka tafi wannan ka rufe ido. In ka ce za ka buɗe ƙofar shubaha, wallahi ba abin da za ka yadda da shi. Ba dai ƙur'ani ba ne shi ne ƙarshen gaskiya ko? Zalikal kitabu la raiba fihi. To wallahi in ka buɗe wa kanka ƙofar kokonto, ƙur'ani ma sai ka dinga kokonton. An bayyana?
Na'am.
To ka toshe duk wani ƙofar shubaha da waye. Abinda magabatan nan suka tafi an ƙur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓu ne, a su Ahlul Baiti, mazahib ɗin nan ga sunan guda huɗu na fiqihu, Ka ɗau ɗaya kai taƙalidi da wato ɗaya daga cikin a'imma ɗin, kamar yadda mu muke koyi da Imamu na Imam Malik a matsaloli na fiqh. To wannan aƙida ne mazhabin Abul Hasan al-Ash'ari ɗin nan, suluki kuma sufanci ake tafa haka aka yi ta ganin magabata za su mutu suna la ilaha illallah, ko kuma za su mutu ko baka ji sun ce la ilaha illallah ba, za su mutu salin alin, kyakkyawan motsi ba za ka ga ana yi ba, sai dai a zararan kawai.
Illallah gaskiya ne.
Wai kyakkyawa ka ga irin wai cewan alamun ana wata makyarkyata ko ana wani abu ba za ka gani ba. La, wanda bai san mutuwa ba ma in sun mutu a jikinsa bai ma sani ba.
Ƙwarai.
To masu karɓar nan kai ka san ai na shiɗa na shiɗa ne suka karɓi wannan, yana jikinka ba wani motsi kawai an zare shi, ai ka san wannan kamar yadda ake zare gashi cikin kullu aka zare masa rai. To kuma yaka duba ka ga to wannan bawan Allah akan me yake, kan kaza da kaza da kaza yake. To sai ka bar yaƙini ka kama zato.
Ƙwarai.
Duk magabatan na haka aka dinga gani salin alin suke barin duniya, salin alin. To kuma sai ka bar wannan yaƙini ka kama lalibe dan lalibe wanda bai da tabbas, baka san tabbacinsa ba.
Gaskiya ne.
To sai ka rufe ido duk wata shubha kai watsi da ita kai addinin kaga an ka buɗe ƙofar cewa ai an ce kaza, ai an ba ni yanzu kaza nan ma bai, wallahi sai ka yi shakka a musulunci ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An fahimta ƙofar shubha an buɗe ta, amma kakka yadda ka sa kanka duk malamin da zaka ji ya fara buɗe maka shubuhohi, abubuwan da za su rikita ka su hargitsa ka, kai ba ka da makaman aikin da zaka in an faɗi shubhar zaka iya samun mata makama ka ture ta, ba ka da su.
Na'am.
Yau an gaya ma wannan, gobe an gaya ma wannan, jibi an gaya ma wannan, zai su taru su daga shikenan zai su zama maka kokonto. So da haka a kiyayi irin shauraron wa'azi wa'aza wa'aza irin na wannan masu saka shubuhohi din a cikin al'amura. An fahimta ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sha'anin mazahibu, ko sha'anin Ahlul Baiti, ko sha'anin sahabbai, duk mutum ya kaurace wannan tsarin.
Na'am. Na'am.
In ka ce yanzu ni ka zo ka dora ni kan binciko aibin sahabbai, in zo in zauna in gaya mutane ko in zage su, to zo ka ga yin fa'idar haka a musulunci, a ƙur'ani, ladan haka da Allah ya faɗa babu.
Babu.
To amma salati ba yana da lada?
Ina nan.
To ban salati in yi mana ba yafi ba da ka haɗa ni da masifa.
Ya.
Yo ko in ƴan unguwanmu za ka zo ka zauna kana gaya min wannan aibinsa kaza, wannan ai da kake gani matsalarsa kaza, me falala haka?
Babu.
To balle sahabbai kuma me amfanin haka? Bai da amfani.
Babu.
So ka zo ka gayan abin da zai amfane ni mana, ka ban abin da zai amfane ni. Ban da matsaloli ne ni, ban da abubuwan da nake so in gyara, ka gaya mun hanyoyin da zan gyara, ka gaya mun duk wannan karatukan. In mutum ko ba ka da karatu, in ka zo ka zauna kai tunani da hankalinka, sai ga to ni yanzu da kake so ka cusa mun kin waɗannan sabon, kaddara abin da kake faɗa haka ne, kake so ka cusa mun kin su, to me ribar?
Babu.
Ba wata riba, ba wata riba. Saboda haka mutum ya yi taka tsantsan. To shine nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake raddi a tsakaninsu, ya ce wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha ila yawmil qiyamati.
Na'am.
Eh, mun jefa kiyayya da gaba da a tsakanin Yahudu, wato mun jefa kiyayya a tsakaninsu da gaba.
Mm.
Ko da yaushe kalmar su daban-daban ce, zukatansu daban-daban suke, ba su gushe ba suna ƙiyayyar juna, suna gaba da juna har zuwa tashin al'iyama.
Mm. Mm.
Eh, ka tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Kana zaton su kamar ka haɗin kai ne da su, wallahi ba su da haɗin kai. Ɗaya rigimar nan ta Falasɗinu ba an gani ba yadda suka yi ta yajin aikin, ya sunan abin nan, zanga-zanga, suka yi ta yin abubuwa iri daban-daban.
Ƙwarai.
Ce ashe kaga daban-daban suke, suna kiyayya, sai wannan ya sauka sai menene da shauransu.
Na'am.
To kullama auqadu naran lil harbi, Allah ta'ala ya ce duk sanda suka kunna wuta ta yaƙi, a dufa a Allah, Ubangiji sai ya bice ta.
Mm.
Duk sanda suka kunno wutar yaƙi, Allah sai ya bice ta. An bayyanta? Eh, to ko fitina ce take so ta tashi tsakanin al'umma ko tsakanin mutane, to in ana karanta wannan ayar sai Allah ya kashe fitinar.
Allah.
Yawwa, kullama auqadu naran lil harbi a dufa Allah.
Mm.
Yawwa, to sai in ana tawassuli da wannan ayar, fitina za ta tashi ko rigima ko menene tsakanin wani da wani ko tsakanin wasu, sai ake so kada Allah ya tashi rigimar. To sai ai ta karanta wannan ayar, kullama auqadu naran lil harbi adfa Allah wa yas'auna fil ardi
Masha Allah.
Fasada.
fasada. Suna yin ƙoƙari ƙwarai wajen yi wa musulmi kaidi, suna ƙoƙari sosai, suna yin sa'ayi wajen haifar da fasadi da barna a ban ƙasa. Ma'ana suna ƙoƙari wajen yi wa musulmi maƙarƙashiya da ahalin musulmi gaba ɗaya rayuwarsu su haka take tun daga wancan lokacin har yau ɗin nan, gaba ɗaya tunaninsu Kullun ya za su cutar da musulmi, ya za su kunna fitina tsakanin musulmi.
Inna lillahi.
Wannan ɗabi'ar su ce da'iman wa abada. Abinda suka ɓata a Gaza na dukiya da abinda suka na daloli biliyoyi ne suka ruguza.
Inna lillahi.
Kullun su barna ne, aikin kaji gado ne suka yi shi kan gado. Wallahu la yuhibbul mufsidina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son wanda sifarsa ta zamo haka, shi bai da aiki sai barna. To Allah ta'ala baya son wanda sifarsa ta zamo haka. To shi wannan magana ta yadullahi magalula, wani tsinannen bai Yahudi ne ana ce masa Fanhasu bin Azura'a, Allah ya tsine masa da shi da mutanen su ne suka faɗe ta.
Amin.
Su suna da dukiya, sau da haka sai suka kafirce. Da sun shigo musulunci sai suka kafirce, to sai kuɗinsu ya zama kaɗan. To shine suke jin haushi, sai suka gaya wa Allah wannan kalma mummuna. An fahimta? Sau da haka kenan ayar ta keɓanta cikin shashinsu, ba duka Yahudu ɗin ba. Ma'ana dai an faɗi Yahudu ɗin ne, amma ana nufin shashinsu. Wani ƙaula aka ce yayin da shi mutanen wannan Fanhasu ɗin suka faɗa wannan mummunar magana, kuma shauran Yahudawan ba su yi masa musu ba, to shine Allah ya game su gaba ɗaya, ya ce duk sun faɗa, ya ce wa qalatul yahudu ba gaba ɗaya, saboda ba su Musa masa ba. An fahimta? To duk da fassarar yadullahi magalula, Hassan al-Basri ya ce suna cewa kamar cewar maganar da suke cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan inna aw nasara. To wai yadullahi maglula ay maqbuda an azabina, wai mu Allah ba zai mana azaba ba, kamar yadda suke faɗa, laysa alaina bil ummiyina sabilun da shauran, wa yaquluna ala allahi al-kadhiba wa hum ya'lamuna. Ma'ana mu ababan san Allah ne, saboda haka Allah ba zai mana azaba ba. Wani kaulin kuma suka ce a da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yadda suke gani, ba su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yanayi na kuɗi, ga kuɗi maya-maya da shauransu ba. Saboda haka shine kuma aya ta sauka, Allah yana man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ranta wa Allah rance kyakkyawa. To shine suka faɗi wannan. Wai ai gashi nan ma neman rance ake ma, ai kaza kaza da shauransu. To yadullahi da aka ce ko yadullahi magalula, to a cikin zancen Larabawa wato tana da ma'anoni da yawa. Abinda suke cewa al-mushtarak lafzi, kalma ƙwaya ɗaya tana da ma'anoni da yawa. Tana zuwa da ma'anar gaba, hannu wannan gashi nan, wa khudh bi yadika dhigithan ko yawwa, kaga nan yaddu nan tana nufin hannu kenan ko ka riƙi kamar wata tsintsiya ko wasu tsinkaye haka da hannunka, kaga da gaɓarka kenan hannu. Takan zo da ma'anar ni'ima, sai ka ce kam yadulli inda fulani, ai kam min ni'matin li, ma'ana ni'ima nawa kai mun ga, amma kai amfani da kalmar yadu ko. Sannan takan zo da ma'anar ƙarfi, wa zukur abdana Dawud, sai ce zal aid, ka ambaci bawan mu annabi Dawud wanda yake jarimi ma'abucin ƙarfi, zal aid nan. Takan zo da ma'anar mulki da ƙudura, qul innal fadla biyadillahi an fa yuti man yasha. Falala wato ta Allah ce, ya mallake ta, shi yake da iko a kanta, tabaraka wa ta'ala, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Kamar yadda takan zo da ma'anar sila, kamar mimma amilat aidina an'ama ko yawwa, kaga nan sila ce. Sannan auya afuna auya afuwa allazi biyadihi uqdatun nikah, ai wanda yake da ya mallaki daura aure kenan nan, ba wai aure ne a hannunsa gashi ba ko yawwa. Sannan takan zo da ma'anar ƙarfafa da taimako, yadullahi ma alqadi ko, kamar yadda ya zo a hadisi. Yawwa, kaga nan wato ƙarfafa Allah da taimakon Allah yana tare da alƙali har sai yayi hukunci ko yawwa, da mai rabo har sai yayi rabo. Sannan takan zo da raba aiki izuwa wanda aka ba da labari a kansa don ɗaukaka shi da karrama shi. Misali, ya Iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Ya Iblisu, me ya hana ka kai sujjada da abin da na halitta da yadai? Kaga nan yadai ba zai yi a ce hannaye ba, wannan na gaba. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala ai ɗaya ne tal. Shi Shashi baya karɓarsa, mu ne shashi yake karɓar mu. Kana da shashin hannu da shashin ƙafa, yanke yanke da shauransu. Shi kwa ɗaya ne tabaraka wa ta'ala. Yau zatinsa tal ne, baya karɓar yanke yanke, baya karɓar ajza'u ko asami ina in ji Busiri ma sami ina bi ila zati ajza'u ya ce ko. Yawwa, to kaga mu abun bautan mu ba yi da yanke yanke ko gaba gaba yadda mu nan an jona nan da nan, an jona nan da nan, tabaraka wa ta'ala. Da haka tunda haka ne, to bai halatta ka fassara nan ma biya dai ka ce da hannu ba. Sannan bai halatta dan shi tabaraka wa ta'ala bai da shashi kamar yadda muka ce. Sannan kuwa nan ba za ka ce da ƙarfi na ba. Lima khalaqtu bi yadai, abin da na halitta da ƙarfi na, ko abin da na halitta da mulki na, ko ni'imata, ko da sila. Me yasa? To idan ya zama haka, to kenan da Annabi Adamu da Iblis ba ma'ana ga bambantawar da aka yi. To ai ko shi ma Iblisin hakan ne ko? To me ma'anar bambancewar kenan? Kaga babu ma'ana. Kaga kenan in ana so a nuna cewa an sharrafa Adamu, Annabi Adamu alaihi salam akan Iblisu da kasancewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala khalaqahu biyadai, to lallai sai dai a fassara cewa yadai ɗin nan wasu sufofi ne guda biyu na Allah wanda suka ta'allaka da halittar Annabi Adamu don ɗaukaka shi, wanda shi a halittar Iblisu ba su ta'allaka da wannan. An fahimta? In ba so da haka Allah yana kamar ana kafa da wa Iblis dalili cewa Annabi Adamu nan fa ya fika. Me yasa? Dan shi Annabi Adamu khalaqtuhu bi yadai. To tunda ya zama khalaqtuhu bi yadai, kai kenan ba da wannan na halicce ka ba ko? To kenan yadai a nan sun zamo sufofi ne guda biyu wanda suka rataye da halittar Annabi Adamu dan a ɗaukaka shi, wanda shi Iblis lokacin da za a halicce shi kuma ba su rataye da halittarsa ba. Ina fata an fahimta. To da haka kaga yadda malamai suke fassara, ba irin yadda su waɗannan mujassimun ɗin suke yi ba, hannun Allah kaza kaza, wal iyazu billahi. To shine, saboda haka sai mu kwana a nan insha Allah, sai mu tashi walau anna ahlal kitabi ko amanu. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren yau raka'a biyu sallama ɗaya. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahadun biyar. Idan an idar za a karanta ya samadu 100. Sallah raka'a biyu sallama ɗaya. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahadun biyar. In an idar za a karanta ya samadu 100. Allah ya datar da mu. Salatu goma ga Annabi.